صلوا على النبي المصطفى الكريم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، والسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. صل على محمد يا ربنا. نحمده سبحانه وتعالى الذي فقه في الدين من اصطفى من الأنام، وهدى من اهتدى لفهم ما شرع من الأحكام. أحمده سبحانه وتعالى حمدا يليق بجلاله وكماله، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولا ند له في ذاته وصفاته وأفعاله. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله القائل: من يرد الله به خيرا يفقهه في الدين. أما بعد، اللهم صل على سيد المرسلين وعلى أصحابه الأكرمين وعلى آله والتابعين ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، إخواني في الله المستمع والمستمعات، أقدم لكم تحية الإسلامية المباركة الميمونة، وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
Alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Yan uwa musulmi masu sauraron mu a wannan majalisi mai ɗan albarka, insha Allah a yau za mu gabatar da littafin Samurdani, za mu karanta littafin Samurdani Sheikh Risala, wanda Sheikh Malam Abu Muhammad Abdullahi bin Abi Zaid ya rubuta. Zan fara da wannan littafi. Halin fara da jumlar Bismillahir Rahmanir Rahim. Na da suna Allah ya fara karatu mai rahama, mai jin ƙai, mai jin ƙai a duniya ba wanda ya so ma a rahim waje kamar a lahira wanda zai ba mu ne aljanna wanda suka bi suka iman da Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan shi ma fara jumlan basmala. Don cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ne kulli amrin zibalin la yabda bi Bismillahir rahmanir rahim fa huwa abtar. To a dukkanin wani al'amari ma'abocin ɗaukaka na ba ku za ka rubuta littafi, mun san littafi abu ne mai girma, to za ka rubuta wannan littafi sai baka fara da Bismillahir rahmanir rahim ba. To na manzon Allah ce fa huwa abtar, wani abu sai yanke, ai fa huwa aqta kenan, sai yanke. Ko an fara sai ya ka yi shafi uku huɗu, kai ka kai ka manta da ranar kaza, sai dai kai ka ɗauko, ah, ina ce shafi kaza yanzu na ga kaza ne. Kuma Allah ya sa ka kai ka je ne wannan littafi har ta zama cewa ka ta ba da ma a wallafa ta. Kun gani? Amma idan ka fara da suna manzon Allah ya ce wannan abu ba zai yanke ba. Amma idan ba ka fara wato wannan ai fa huwa aqta kenan zai yanke har abada. Ba wani ƙara wani sabon abu da za a yi, inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da kuma bayan haka malam wanda ya rubuta wanda littafi ce sallallahu ya gada aminci su tabbata ala sayyidina Muhammad, bisa ga shugaban mu annabi Muhammadu, wa ala alihi, wanda wannan salati kuma su tabbata zuwa ga alayen gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mun san cewa dukkanin wanda ya fito ta hanyar wa'annan alaye na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam za mu kira shi ne da sharifi jikan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yadda malamai suka ce to wanda ya fito ta yan wayannan alaye ƙwara huɗu, ala Aliyu, ala Aqilu, ala Jafaru, alu Abbas. To wanda ya fito ta nan za mu kira shi da sharifi kenan. To kuma wannan salati suna tabbatar ga alayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, halin cewa sabihi da kuma sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mana wanda dukkanin sabon manzon Allah su 124,000, su ma wannan salati tabbata gare su. An ce in kai kuma a cikin sabon manzon Allah su ma akwai maɗaukakan, su ne akwai Sayyidina Aliyu, Sayyidina Umar, Sayyidina Abubakar, Sayyidina Usman. To dukkan sabon manzon Allah maɗaukakan nan da dukkanin su Usman Allah ya yi salati gare su. Anhum kuma zuwa gare su. Wa ardahu kuma su ma Allah subhanahu wa ta'ala ya yarda da su.
Malam kuma duk salati ne ta batagir. Qala Abu Muhammad, malam wannan mawallafin wannan littafi wanda ya rubuta ta shine Malam Abu Muhammad Abdullahi bin Abi Zaid, mai suna Abdullahi dan Abi Zaid, Abu Muhammad Abdullahi bin Zaid. Da kuma sunan malam aka ce mishi Abu Muhammad, ba asalin sunan malam kenan ba. Wannan kinaya ce ta malam aka mishi kinaya da cewa Abu Muhammad, ba yana da ɗa Muhammadu ba ne, kawai a mishi kinaya ne da haka, domin asalin sunan shi shine Abdullahi, asalin sunan shi. Shi kuma an ce cewa Abdullahi bin Abi Zaid sunan mahaifin shi kenan, ba amma asalin haƙiƙanin sunan mahaifin shi shi ma ɗin ba. Asalin sunan mahaifin shi ne Abdulrahman, kuma cewa cikakken sunan shi na mahaifin shi shine Abdullahi bin Abdulrahman. Haka dinga ce mishi Abu Muhammad, kuma Abu Muhammad Abdullahi bin Abi Zaid Alkewa ne. Kuma ya kasance na ƙasar Ƙiroyi ne, wanda take ƙasar Tunis. Garin shi ita ce garin Ƙiroyi, amma ko ita ma tana cikin ƙasar Tunis ne da muje za mu ga a Tunis akwai wannan gari, garin Ƙiroyi, a nan malam yake. Malam ya kasance Allah ya ba shi ilimi, Allah ya ba shi ilimi ga mulki ga kuma dukiya, wanda malam ya zama da cewa Allah subhanahu wa ta'ala ilimin da ya bashi ya zama cewa shi shehu ne, ya zama malamin shehi wanda san dukkanin shari'o'i na addinin musulunci kuma duk kiyaye su. Ya zama cewa malamin fiqh wanda ya san dukkanin jam'in ahkamin shari'i guda biyar, malam ya san su duk ya kiyaye su. Kuma cewa shine aikin da balagagge yake a cikin wa'annan abubuwa biyar. Duk aikin da balagagge zai aikata na da cikin ɗayan wa'annan abubuwa guda biyar, ko dai ya zama wajiba, ko ya zama cewa abun nan za ka yi dole ne ka aikata shi, ko kuma mandubin, ko an so ne ka aikata wannan abu, ko kuma mubahu, ko wannan abu halas ne, an so kai halas ɗinka ne, in ka yi za ka samu lada, idan ba ka yi ba za ka samu lada, halas ne wannan. Shi kuma ko kaga wani zai iya aikata abin da dole ne, ko ka aikata abin da ba a so ba, ko kuma wani ya aikata abin da an so, ko kuma mutum ya aikata halas ne shi, ko kuma makruh ya zama cewa abun an ƙi shi ba a so ka aikata amma sai ka aikata. To yana cikin wayannan abubuwa na huɗu kenan. Na biyar shine kuma haramun, abin da wani an haramta kwata-kwata, wannan ba a so ne. To wannan shi kuma haramun na biyar ɗin ba a so ba, idan kai shi ma zai iya kai ka ya ja ka har ka je ka shiga wuta. To wannan ne aka mu ce guda biyar, malam duk ya san su kuma ya kiyaye. Sai sa ake kiran shi da shekhu faƙihun. Kuma malam mun ji Allah ya ba shi dukiya ga almajirai, malam yana da almajirai ɗalibai da yawa wanda suke zuwa su nemi ilimi a gurinsa. Shi kuma malam shi ke wa almajirin shi komai da komai. Idan ya kai ga lokacin ya sha karatu, ya sha karatu, ya sha, ya sha, ya kai ga yanzu ma aure zai yi, to malam shi zai sa mishi mata, musu aure, gina mishi gida a gidan nashi, mishi komai, shi ka gama aikin zai iyakan an gama me za a yi dai ya zo ya mishi karatu, malam shi da mishi komai. Don cewa sharaɗin malam shi a gidan shi, ko almajiran shi suna fi 'ya'ya, suna fi yara, shi zai ce to ɗan nan kawai a sa mishi Muhammadu, sharaɗin shi kenan kawai Muhammadu. Sai sa kowanne ya faɗa Muhammadu Muhammadu, ga ba ka ce nan suna nan ta ka ce ma sunan wani kawai Muhammadu. Domin cewa shi malam idan an dafa abinci a gidan shi, ba irin wasu tukunya ba ake, manya-manyan tukunya ne cikakku, malam zai sa kujerar shi ya zo na a zo za ka ba abinci, zuba ma wannan shi gashi gashi wana washi wuce Abu Muhammad ba a zuwa bai ce ka wani aka san shi Abu Muhammad ba a saman nawa ba ne, kuma haka aka san shi da Abu Muhammad, kai Abu Muhammad. Ya zama cewa ba a wani san shi da cewa Abdullahi ba, kai aka san shi da Abu Muhammad, Abu Muhammad. Kaga idan an gama cin abinci ka gama komai, sai ka zo ka nemi ilimi a gaban malam. A kuma Allah sai ya wa malam ɗa ba tantana malam ya sa mishi Muhammad, amma yana son suna. Sai iyakan almajiran su kuma idan samun sai ce kawai Muhammadu za a sa a sharaɗi. Inda kuma malam ya kasance shi ke ciyar da cewa dukkanin bayan sha, wanda mun san cewa malam shi ma ga bayi, mun ji yana da bayi, mun cewa adadin Bayan malam su ne adadin kwanakin shekara. Adadin kwanakin shekara adadin bayan malam kenan. Domin su bayan malam su 366 adadin bayan malam. Kuma ba wani aiki suke yi ba. Iyaka kwai duk shekara bawa ɗaya zai kawo sabon rigar shi ga malam. Kuma malam yana sadaka. Domin idan bawan shi yanzu na farko a shekara ɗaya ya kawo sabon kaya a leda ya bashi, sabon da ya kaya ya bashi, malam ya sa ya yi sallar azahar da shi, ya yi la'asar, ya mangariba, ya yi isha'i, ya asubahi. To da asuba ɗayan bawan idan ya kawo mishi zai cire wannan ya kai sadaka kawai. Zai ba da sadaka ne wannan ya sa wannan. Baya maimaita kaya idan ya sa yau ta kai sallar asuba zai cire ne irin shi ya kawo, haka kawai malam ya dinga kyautar da su. Haka dai malam ya gama bayan rubuta littafin nan da malam ya yi. Malam kuma bayan ya kammala rubuta wannan littafi ya ɗauke ta ya yi ɗawafi kewaye Ka'aba, ya roƙi Allah, to Allah duk wanda ya karanta wannan littafi ya yi sokanta, ya haddace ta, ya fahimci abin da ake nufi, kuma ya aiki da abin da ke cikin wannan littafi, Allah ya bashi arziki, kuma shi ma Allah ya bashi ilimi, Allah ya bashi mulkin duniya da na lahira. Addu'an na malam yake. Domin ɗaya daga cikin almajiran malam shi ma ya wani baitoci akan haka, ya ce da abebe ne zai yadin waɗa fa bika batan lekare iha bile ilimi wal mali waddini wa kuna haziman bi hibziha wa dirasiha la'allaka an tarza wala tarda biduni. Cewa da Ibn Zaid, to malam ya ce dan Zaid, wanda muka cewa san suna shine Abdurrahman bin Abdullahi bin Abdurrahman, to malam ake suke ce mishi dan Abu Zaid, ya yi addu'a wa dafa bi ka'abatun kuma ya kewaye Ka'aba ya ƙare ihabil ilmi wal mali waddini, ya cewa ga mai karanta wannan littafi Allah ya bashi ilimi, kuma Allah ya bashi dukiya, kuma Allah ya bashi lahira, ya zama yana da mulkin duniya da lahira. Malam ya wannan addu'a ga wanda ya fahimci wannan littafi. Malam ya ce fa kun haziman fi hifzihi wa dirasa, ka zama mai fahimma, ka dantsa rantsi fi hifza a karanta wannan littafin, ka dinga karanta wa dirasa ha, kuma kai ma ka dinga darasanta, kana karantarwa, ana koyar da kai, kana fahimta, kana so kai maza maza. Malam ya ce la'allaka, wataƙila kai an tuza ka samu babban rabo akan addu'an da malam, amma kuma da sharaɗi wala tar da bijin, kada ka nemi canza wani al'amarin naka, tun da ka riƙe hakan, kar ka je ka canza, ka daina karantawa, ka daina aiki da abin da ke cikin shi, kuma ban littafin. Malam ce kar ka canza al'amarin, ka ci gaba da bi, wataƙila za ka samu babban rabo, in ji malam. Duk da addu'an nan, abin da malam addu'a da shi ɗaya daga cikin almajiran malam ya faɗi wannan ya baiti ga malam akan yadda malam ya ɗawafi, ga kuma addu'o'in da malam ya kasance yayi. Malam dai Abu Muhammadu Kewa ne radiyallahu anhu, yardan Allah shi tabbata gare shi. Aidan gabaki ɗaya. Malam ya ce alhamdulillahi lazi, wanda kuma malam ba mun jiyan da ya kammala littafin nan ga ɗawafin da yi da ke malam a lokacin da malam zai wafati, ya wafati ne a shekara 33, kuma malam ya kasance ya wafati ne a shekara ta 386. Lokacin malam shekarunsa a duniya yana shekara ne 76 da ya wafati, bayan ya gama rubuta wannan littafi kenan. To, malam ya ce fara da wannan littafi cewa alhamdulillah, dukkanin kowane irin yabo da godiya lillahi duk sun tabbata ne ga Allah, allazi ibtida al-insan, wanda wannan Ubangiji shine wanda ya fara mutum bi ni'imati da ni'imarsa kawai, ba tare da an ba shi komai ba, ba ko sisi ba komai. In kai mutum ko littafin Allah na Alƙur'ani yanzu mutum ba zai baka ba sai ka ba shi kuɗi, ko nawa ne sai ka ba shi dai kafin ya baka shi. Manya-manyan littattafai sai ka ba da kuɗi, ko ya ka ba da sai ya baka shi.
Ko bayi ne ka ga wai sai ka biya kuɗi. Bayan da ƙazanta ga aljanna ga kuma sai ka biya kuɗi za ka shige shi. Wato shi kuma aljanna Allah ba. To haka shi kuma Allah ya ƙage mutum ya suranta shi ba tare da komai, kawai saboda ni'imar Allah bi ni'imatihi ne. Kuma da ya ce wasu waƙa daga nan baya ka Allah ya suranta ɗa fil arhami a cikin mahaifa. Allah ya suranta shi kan shi, hanci, fiska, baki, hannu, ƙafa da komai, duk Allah ya suranta mu wannan ɗa tun a cikin mahaifiyar shi, amma ya fito ba tun a ciki ma duk bai hikimati da hikiman Allah. To hikima na Allah shine Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya wannan ɗa cewa kan shi yana kallon ƙasa ne, ƙafafuwan shi kuma sun kalla sama, kan shi kuma yana fuskantar bayan maman shi, shi kuma bayan shi yana fuskantar cikinta. Domin hikiman Allah shine don kar ta ci abu mai yaji ko abin da shi yaron zai cutar da shi, za ta iya ta ci yaji. Sai kun ga ce ta fiska ne zai iya kawai shiga mishi ido kai mishi wani abu, amma kun ga fiskan shi ya kalla ta baya, bayan shi kuma sai abin da ta ci ko mai zafi ne zai gangara ne da gudu, wanda ne ya sa fiskan shi ƙone mishi fiska. Sai sa Allah ya kasi da kai ta bayan shi abincin ya gangara je zuwa ga inda take so ya je, wannan abinci inda Allah ya kaddara zai je kenan. Allah duk ya yi saboda hikimarsa ba tare da an ba shi komai ba. Duk da cikin hikiman Allah subhanahu wa ta'ala ne, Allah subhanahu wa ta'ala ya halitta mutum lokacin yana gudan mani ne, da kuma daga wannan gudan mani ne kasancewa zai kwana 40, da bayan ya wannan kwanaki 40 zai zama cewa sindararren jini, ba jini wanda ake ganin shi kamar ruwa ba. Da bayan ya zama sindararren jini, daga nan sai ya zama cewa wata tsoka ne, da wannan tsoka ce, tsoka nan ita kuma tana ƴar ƙarama da za ta fara girma, tana girma aka inda Allah subhanahu wa ta'ala zai turanta mutum a fita mishi da ƙafa da kai da hanci da komai. Da kuma yana cikin hikiman Allah subhanahu wa ta'ala, kuma yadda ya zo a cikin hadisi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, inna ahadakum yujma'u khalquhu fi batni ummihi 40 yawman nutfatan, thumma yakunu alaqatan misli zalik, thumma yakunu mudghatan misli zalik, thumma yursalu ilayhi al-malaku fayanfukhu fihi ruh wa yu'maru bi arba'i kalimat كتب رزقه وعمله وأجله وشقي أو سعيد. فوالله الذي لا إله غيره إن أحدكم يعمل بعمل أهل الجنة حتى ما يكون بينه وبينها إلا ذراع يسبق عليه الكتاب ويعمل بعمل أهل النار فيدخلها. وإن أحدكم يعمل بعمل أهل النار حتى ما يكون بينه وبينها إلا ذراع فيسبق عليه الكتاب ويعمل بعمل أهل النار ويعمل بعمل أهل الجنة فيدخلها. رواه البخاري ومسلم. To manzon Allah ya ce inna ahadakum yujma'u khalquhu fi batni ummihi 40 yawman nutfatan. Yika lallai ɗayanku ana tara halittansa a cikin mahaifiyarsa ne lokacin tun ina gudan mani. Zai kwana 40 a gudan mani nan, daga nan sai ya koma wani jini sandararre. Kuma bayan ka sai zama cewa mudugatan wata tsoka. Daga tsokan ne zai zama ƙato ta fara girma girma. Allah ya umarci mala'ika da a zo a hura mu wannan yaro rai. Da idan an hura masa rai, ta ne za ga yana motsi tun ma a cikin mahaifiyar shi yana ɗan motsi motsi. Daga nan ne bayan an hura mashi rai, sai a umarci wannan mala'ika da ya buta cewa wasu kalmomi guda biyar wa a buta in cewa arzikin shi da aikinsa da kuma cewa talauci ne ko mai arziki ne ko zai bi kafiri ne musulmi, duk za a buta su. Kuma aikin da mutumin nan zai yi idan ya fito, zai aiki ne na gari ko zai aikin manzan, duk sai an buta.
Shine fa idan ɗan nan ne ya fito, za ka ga mutum yana aikin banza, wakila an buta shi daga cikin amali ɗin shiga dama yadda zai aiki. In ya fito mai arziki, dama an buta cewa rizquhu ne, ga kuma yadda arzikin shi yake. Duk sai an buta nan tambayoyin mala'ika. Idan ya buta, za a zo ga inda ɗan nan zai fito. Kun ji kiwon Allah subhanahu wa ta'ala. Kai, wa tabarakallahu ahsanul khaliqin. Ubangiji ya yi ya ɗaukaka wanda shine mafi kyautata dukkanin kowane irin halitta. Musamman wanda zai iya wannan, ko ka ce za ka halitta, sai da kai ka halitta ƙasa, amma dai a ce ka halitta yana ƙarami har ya girma, ya ɗan san 'yan kalmomi kalmomin nan, ya kai ga ya girma, ya kai ga matsayin arzikinsa, za ta awa sai dai Allah kawai shine kaɗai zai iya wannan. In malam shi ma ya ce duk da kiman Allah. Bayan haka kuma abu gazahu, Allah ya fito da mutum fita na abu gaza, ba fita na akhraja ba. In an ce akhraja, to bayan haka ya kuli ne ai, in ka fita da sai ka dawo, amma abu gaza ka fita kenan ba dawowa. To misali idan maniyin uba ya koma jikin uwa, musamman zai ƙara koma jikin mahaifiya ba. To nan za mu dakata, idan mun zo gaba za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Ya ƙara mana fahimta da ganewa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ka ji kan iyayenmu da malamanmu da iyayen iyayenmu, kuma Allah subhanahu wataala ya shirye mu, Allah ya shirye shugabanninmu, Allah subhanahu wataala ya zo na da ƙasar mu lafiya. Allah ya kiyaye mu da dukkanin fitintunin wannan zamani na 'yan ta'adda da 'yan kidnapping, da Allah ya kiyaye mu da su, Allah ya tarwatsa su da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya shirye mu da kuma shugabanninmu su ma da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، والسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. صلى على.